Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 29. To kin yi dalilin rabuwarmu da shi. Ke in ban da cewar da ya yi in mun tuna da shi mu girmama ki ba sai mun yi sanadin da kuka saida wannan tsohon gidan naku ko kuka bar unguwar ba. To ya ce mu girmama mishi ke, mun kuma yarda za mu yi hakan. Na ce to na gode. Na sa hannu zan ɗauki bokitin yajin daddawar suka yi maza suka sunkuce kayan suka shiga da shi har cikin gida. Suka ajiye, suna haɗa ido da bokitin sharar gidanmu suka yi maza suka sure shi, suka tafi suka zubar. Suka dawo da bokitin, sai da suka wanke shi sannan suka mai da shi wurin zuba sharar. Suka ajiye shi suka kakkaɓe hannu suka yi min sallama suka tafi. Na zauna ina tunanin Wada, wato shi dai a rayuwar shi ya iya mu'amala da 'yan iska ko kuma kangararrun yara. Ban daina bin hanyar shagon Wada saboda wulaƙanci ko cin zarafin samarin da ke taruwa a wurin ba, sai don girmamawar da ake yi min ɗin, ba na son ta. Sannan a mafi yawancin lokaci bayan sun girmama nin sai kuma in ji su suna faɗin, wai akan wannan mai gida Wada ya bar mu ya tafi, wai duk kyawawan matan da ke garin nan shi babu wacce ta yi mishi sai ita. Abokin maganar in bai danganci Wada ba sai ka ji ya ce, kai ita ma wannan ɗin mai kyau ce, ai a tsaye take ga ta doguwa, ga ta da sura mai kyau, kalar jikinta ma mai kyau ne. Haka nan idanuwanta hanci ne kawai ba ta da shi, amma har sumar kanta ai mai yawa ne, kuma dubi yanayin tafiyarta ma, kai dai kawai bai yi dabara ba da ya tafi da takaicinta, ai da saki kawai ya yi kuka sato mishi ita, ya samu wani wuri ya rufe ta, yana kulawa da komai nata, ran da ya ji ta ishe shi sai kawai a fito da ita ta je ta auri duk wanda ta ga dama. Oho, ya riga ya gama mata aiki. Ina ce shi kenan, a ce i kuwa, to ba zai yarda ba, wai yana ganin girmanta, alhalin ita ɗin ba ta ga nashi girman ba, don haka na canza hanya. Iyaka dai su biyo ni gida su gaishe ni, su fita su yi tafiyarsu. Sirajo dai kullum sai ya zo gidanmu da safe ya yi 'yan share-share, in ban yi sauri na yi wanke-wanke ba sai ya yi. Ko igiya ya ga na wanke kayana na shanya, zai kwashe ya je ya goge. Haka nan shagon shayin Wada kullum za su aiko min da abin karyawa, na yi na yi su daina sun ƙi. Inna ta dawo gida a dalilin ta ɗan ji sauƙi. An dai ce a kiyaye ɓacin ranta, kuma kar ta rinƙa zuwa bakin wuta. Ni dai mu'amalata da ita nesa-nesa ne, don wai ina cikin abin da take gani ran nata ya ɓaci. Na kai wajen watanni 3 da haihuwa, Inna ba ta wani samu lafiya ba. Zamana da ita babu daɗi, ga ni cikin kewa, ba na cikin natsuwata, kullum a cikin tunani nake, babu hali in ga yaro a hannun uwarshi sai in rinƙa kwatanta girman shi da na Abbana, tun ma ba ina ji suna sanin juna ba. Wada kuwa danne zuciyata nake yi, in rinƙa gaya mata cewar ba shi ne damuwata ba, bayan kuma a kullum na zauna a ɗaki ba ni da wani tunani sai nashi, in rinƙa tuna kalmomin shi ina danganta su da na Kabiru Modibbo, ina gwadawa. Ran nan ina kwance a ɗakina ni kaɗai, tun asuba ake zabga ruwa ba a ɗauke ba har gari ya waye, amma ban daina jin ya waye ba, har yanzu wajen ƙarfe 9 a cikin sanyin da nake ji. Tuna ranar da ruwa ya tsare Wada a gidanmu ya shigo ɗakina da nufin wai zai fake ruwan ya zauna ya ɗan takura kaɗan, ya ɗaga ido ya kalli rufin ɗakin kafin ya sake dawo da kallon nashi gare ni. Ya yi tsaki ya ce, ke dai ba ki da wayo ko na anini, ki mai da kanki bazawara da damunar nan, ga ki kuma da ciki abubuwa biyu da kike buƙatar kulawar mai gida a kansu, ya rinƙa tarairayar ki kuna jin ɗumin juna, amma kin ƙi. Ni ko ba ni da aure in na hango damuna ai zan nemi wata 'yar bazawara mai ɗan fasali in aura in kare yawa, don in na jurewa yanayin zafi to ba na iya jurewa yanayi biyu na sanyi da na damuna. Gaskiya a waɗannan lokutan haƙurina ba mai yawa ba ne. Na kalle shi na taɓa baki na ce mishi, kai kuma abin da ka tasa a gaba kenan. Ya ce i, to ni namiji ne mai lafiya. Na kalle shi na ce to ba sai ka nuna marasa lafiya ba. Ya ce suna nan ko ba su da yawa dai na san wani mai lafiya yana barin matan shi na aure ya shekara, in dai ba ƙetare iyaka ake yi a can ba. Ai kin ga babu lafiya. Na buɗe baki zan yi magana sai ya maza ya ce min, sakarya kawai wacce bata san ciwon kanta ba, wacce bata san menene rayuwa ba, wacce saboda daƙiƙanci ta kasa buɗe ido ta fahimci abin da ke kewaye da ita. Ƙulalen idanuwanki ba sa da wani amfani, don ba sa hange miki komai, gara na makaho mai basira da su. Yana cikin maganar aka yi cida, tsawa ta biyo baya. Na ɗan razana, saboda ƙarfinta ya yi yawa. Ya yi sauri ya karanto addu'o'i yana mai kallon ƙofar ɗakin. 'Yan daƙiƙu kaɗan ruwan ya sake ƙaruwa, ya kalle ni ya ce min, kin ga ban ga alamar ruwan nan zai ɗauke yanzu ba. Ina buƙatar kusantar iyalina in ji ɗumi, kuma ina son ita ma yanzu tana can tana jira na, don ta san.
Ba na fake ruwa a waje, gara ya yi min duka. Kan hanyata ta zuwa gida, in na je na same ta sai ta ɗumama ni. Na san yanzu a shirye take, zan je in same ta tana ƙamshi, in kuma ban je ba ma ranta zai ɓaci, don na riga na sabar mata da hakan, tunda dai na yi sa'a muna son juna, ta kuma juri al'amarina ba ta gajiya da ni, don haka babu wani amfanin zaman da nake yi a nan. Yana faɗin hakan ya yi ficewar shi a cikin ruwan ya yi tafiyar shi, ya bar ni ni kaɗai. Babu aure tsakanina da shi, amma kishi mai tsanani ne ya murɗe ni. Kwana da kwanaki na yi ina fushi da shi, babu wanda ya san menene dalili. Ko a yanzu da nake zaman kaɗaicin nan Wada Mai Shayin na tuna. Na haihu kusan watanni 4 ga shi yau ana ruwan sama. Ko inda mun daidaice sai a yau ne aka maida aurenmu mai zai faru tsakaninmu oho. Ina nan a kwance ban ankara ba na ji al'amuran jikina duka sun sauya. Na yi maza na ƙanƙame jikina saboda ba na son abin da ke shirin faruwa da ni. Sai dai na kasa hana kaina shiga halin da nake tsoron shigar. Ga shi na kwanta shiru ina tunanin menene abin yi. Shekara 1 da watanni kenan tun da aurena da Wada ya mutu. Laifin auren namu ba ni da wata sha'awa mai yawa, saboda na fito ne daga gidan Kabiru Modibbo. Na riga na saba da ɗabi'un shi, ban da haka kuma shi ba mai furta wasu kalamai ba ne da suka danganci mu'amalar mata da miji. Amma auren da na yi da Wada, na kwana 5 da mu'amalar da muka yi a lokacin zaman renon cikin shi da na yi, ya cusa min wata irin ɗabi'a, saboda halayyar shi ta furta kalamai a kowane lokaci. Ko da kuwa tare da Inna muke ana hira, tana kau da jiki zai kawar da wancan zancen, ya sako wani. Yanzu ke zamanki a haka ba ya damun ki ko? Ya ɗan taɓa baki ya ce tausayinki nake ji. Wancan mutumin ƙaton banza ne, zama da shi ya cuce ki ya nakasa ki, ya kashe miki zuciya, don ya cire miki sha'awa. Ni yanzu zan iya, ai ni ina isa gari in na yi kwana 7 ina yawo a garin na ga ya kwanta min, na san zan iya zama cikin shi in yi wata 7. Ko kafin in kafa rumbar sana'ata zan fara duba 'yan matan da ke wuce ni, don na san zan yi aure. Na zuba wa Wada ido ina kallon shi, sai ya yi murmushi ya ce min, ke dai wasa nake yi miki. Ke dai ina so in fahimtar da ke ne ni ɗin ina son ki Rahina. Duk lokacin da na gan ki kina zaune haka kuma ba na jin daɗi, sai in ga kamar a takure kike. Ina jin tausayinki ya kama ni, saboda na san ba kya jin daɗi. Yana soma faɗin haka zan yi maza in ɗaure fuskata in ce, da tausayin kanka ka rinƙa ji da ya fi maka, kai da ba za ka iya zama haka kawai ba. Sai ya taɓa baki ya ce i to haka ne kuma kina da gaskiya. Irin waɗannan hirarrakin da na saba ji a bakin shi sun lalata ni sun sanya ni a yanzu na zamo mai kewar irin zancen nashi. Ban iya yin sallar azahar ba ran nan sai da na sake yin wanka bayan na safe da na yi saboda in tsarkake jikina. Dare yana yi kuwa na maida ƙofata na rufe na kwanta saboda kallon da na lura Baba Rahina tana yi min. Tun sanda ta gan ni da bokiti zan sake yin wanka, ina kwance a ɗakina. Na yi sa'a da wuri bacci ya ɗauke ni. Ban ɓata lokaci ba wajen waɗansu tunane-tunanen ba sai dai abin takaici, baccin nawa bai je ko'ina ba na farka cikin sanyin jiki da kaɗuwa saboda mafarkin da na yi na Wada Mai Shayi. Ba sai na tsaya dogon bayani kan abin da ya faru tsakanina da shi a mafarkin ba, illa iyaka dai in ce maimaitawa ne na abin da ya faru tsakanina da shi a daren amarcina da na yi a gidan shi. Na shiga gaɗi ni Rahina, tawa ta same ni, ko kuma in ce na gamu da gamona. Yaya zan yi in fita in yi wanka a gidan nan da asuba ba a gan ni ba? Wannan shi ne abin da ya fi damuna. Na miƙa hannu na ɗauko wayata na duba lokaci, ƙarfe 1:30 ne na dare. Na raya wa zuciyata bari kawai in fita in yi wanka a lokacin, ko da kuwa da ruwan sanyi ne, in dai tsarkake jikina, don kar in samu matsala lokacin sallar asuba. A hankali na ɗebi ruwan sanyi a buta a cikin randa na shiga banɗakin. Na fara wankan ina shashsheka saboda kaɗuwar sanyi sai kawai na ga hasken torchlight a kaina. Baba Rahina ce take haska ni. Ganina kuma a tuɓen bai sa ta kawar da hasken torchlight ɗin a kaina ba. Ai na ce kina bin maza aka ƙi kula zancena. To ga shi nan yau na kama ki. Wato har cikin gidan ɗan uwana kike kawo mutanen naki. Yana kwance a kabari ba za ki bar shi ya zauna lafiya ba. Tana faɗin haka ta saka kururuwa da iyakacin ƙarfinta. Ni kam na maza na ɗaura zanina a ƙirji na wuce ta, don gudun kar Inna ta fito ta gan ni a haka. Washegari da sassafe sai ga Yaya Buhari ya iso, na kuma san kiran shi aka yi. Ina jin Yaya Buhari yana salati yana ƙarawa, yayin da yake sauraron bayanin da ake yi mishi. Da wani abu ne sabo a ciki. Ina ce a gidan rawa aka ce Amuru ya ganta da tsakar dare, tun tana budurwa.
To balle yanzu da ta san daɗin komai. Ai ni dan dai ina tsoron ɓacin ran Maude ne kawai. Ai tun kwanaki na gane ba haka nan kawai take zaune ba. Inna dai sai famar kuka take yi, tana faɗin ita dai kawai a roƙe ni in tafi in bar mata gidan mijinta, in yi nesa da ita, ba ta son ganina. Yaya Buhari ya ce to ta je ina? Bari in je gidan in dawo, zan yi magana da matar gidan. In ya so ita ɗin sai ta koma can, don in sa mata ido kafin ta samu miji a ɗaura mata aure kawai ta tafi, tun ba ta sake jawo mana wata magana ba. Baba Rahina ta ce a to, ku ne ai kuke mantawa da ita. Amma ni kawai kullum hankalina da natsuwata a kanta suke. Bayan fitar Yaya Buhari daga gida suna can suna maganganunsu, yayin da ni kuma nake tunanin ya je neman izini ne wurin Raihana, shi ya hana shi ta sa ni a gaba ya tafi da ni gidan kamar yadda ya taɓa yi min a lokacin da bata fi ƙarfin shi ba. Na ce kai Yaya Buhari ma dai shi ma tashi ta same shi, ko in ce ya gamu da gamon shi. Ina cikin zaman tunanin irin damar da Raihana ta samu a kan shi, ina tambayar kaina ko me suka yi mishi oho, sai ga shi ya dawo tashe da yara a gaba. Baba Rahina ta ce yaya kuma na ganka da yara haka dukan ku wujiga-wujiga? Ya ce bari kawai Baba. Wai daga ƙauye na ce mata Rahina za ta koma can gidan da zama, shi ne ta yi yaji ta tafi ta bar min yaran. Yanzu zan yi sauri ne in bi ta can gidan nasu, don kar ta je ta ƙulla mini sharri. Baba ta ce ai gara ka yi sauri ka tafi tunda dai kai ne mara gaskiya. Ai tana zaman zamanta ka je ka tsokane ta, wa zai yarda haka kawai a ɗauki fitina a je a kai mishi. Da sauri Yaya Buhari ya fita ya bar gidan ya tafi bikon matar shi da ta ce ba za ta zauna da ni ba. A zuciyata na ce turƙa shi, lallai zama bai same ni ba, tilas in miƙe in san abin da nake ciki, tunda dai ko wurin zama ba ni da shi. Inna ta ce burinta kawai shi ne in bar mata gida. Gidan Yaya Buharin da nake gadara da shi matar shi ta yi yaji a kaina, shi kuma ya tafi bikonta, kenan ita ya zaɓa ba ni ba. Na ɗebi 'yan zannuwana biyu na zuba su a cikin jakata, na kuma ɗebi kuɗi masu auki, na faki idonsu na yi ficewata na bar musu gidan. Gidan su Sirajo na nufa, can na je na same shi don ba zan iya jiran zuwan nashi ba, har ya yi sammako ya gama wankin shi, shanya yake ta yi. Yana ganina ya tare ni cikin murna ya kai ni gaban iyayen shi muka gaisa, sannan muka sake fitowa waje, ina yi mishi tambaya. Ni Sirajo in sa ka wani aiki ka yi min mana. Ya maza ya ce sa ni mana anty, kowane iri ne ai zan yi miki. Na ɗan kalle shi cikin natsuwa na ɗan kawar da kunyar da ke tsakaninmu na ce mishi, Wada mai shayi nake so ka tambayo wurin matar shi ita tunda sun daɗe tare, kuma yana auren ta ya tafi. Ina ganin ai ba za ta rasa sanin wani abu game da shi ba. Ya ɗan kalle ni cikin girmamawa da natsuwa kafin ya ce, kamar me kenan? Na ce ina son sanin garin shi da kuma sanin shi ɗin wane ne. Ya kalle ni ya ɗan yi murmushi ya ce, ai ina ganin kamar za ki iya fin ta sanin waɗannan al'amuran, domin dai shi Malam Ali mutum ne mai zurfin ciki ne ƙwarai. In ban da kwanaki 3 da kafin barin shi ƙasar nan, ai ban san komai game da shi ba. Sannan ita wannan matar tashi ni yanzu ko a hanya na ganta ai sauri nake in canza hanyar. To masu saurare, bari mu dakata.